To sai aka fa hujja da maganin shi, sai ce kadat wa kittu wa tilka khairu iradatin law adamin lahawi sababati ma madha. A taƙaice dai Allah ya ce ni kaina na yi nufin na ɓoye wa kaina ilimin tashin kiyama, litujza kullu nafsin, dan a saka wa kowace rai bima tas'a, da abin da ta aikata. Duk abin da mutum ya aikata, ko da ƙwayan zarra ne, zai same shi. Fa in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ba abin da za ka aikata wanda ba za ka gan shi ba ranar gobe kiyama. Shine litujza kullu nafsin, dan a saka wa kowace rai bima tas'a, da abin da ta aikata. Shi sa kada mutum ya ɗauka cewa wa duk abin da yake a nan Allah ba zai tambaye shi ba. Wallahi sai an yi bayani filla filla, daki daki. Mulkin da kai sai ka yi bayani, shugabancin da kai sai ka yi bayani, iyalanka ma sai an tambaye ka yaya kai kaza, yayi kai kaza, maganganun da kai komai an rubuta. Ma lafizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba kalmar da zaka furta face raqibu atidu yana wurin. Raqibu atidu fa mala'ika guda ɗaya ne, ba mala'iku ne guda biyu ba. Raqibun atidun din sunan mutum ɗaya ne, su biyu ne amma duk sunan su iri ɗaya. Raqibun atid a hannun hagu, raqibun atid a hannun dama. Dama da hagu duk sunan su guda ɗaya ne. Wasu na ɗaukar raqibu daban, atidu daban. A raqibun atid inda ɗaya ne sa ce raqibun wa atidun. Ina fata an gane. Duk malaman tafsiri ba su da saɓani, raqibun atidun suna ɗaya ne, duk su biyun sunan su guda ɗaya ne. To duk abin da zaka furta sai sun rubuta. Ba lafazin da zaka yi in ka kai shiru ba kai magana ba, to ba sa nan. In zaka ce tak, sai suna wurin. Duk abin da ka faɗa sun rubuta. Kuma saboda wani rahama na Allah fa, idan ka faɗi alkhairi ko ka aikata alkhairi, shi wannan raƙibin atin na dama shine shugaba, kawai sai ya rubuta. Idan kai aikin sabo, shi na hagu shine mai rubutawa, amma sai ya nemi izini ya ce in rubuta. Ina fata an gane. Saboda shi Allah ba so yake a kama ka da laifi ba, Allah so yake ka tuba. Sai ya ce dan ba shi mintuna ko zai istighfari. Shi yasa ake so ka yawaita istighfari. Akwai abin da kai baka ma san kai ba, kana yi sai a goge shi. Annabi ce in ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, duk laifin da kai an gafarta maka, duk irin zunubi da kai an gafarta maka. Kalma guda ɗaya tak in ji annabi alaihi salatu wassalam. Sakan nawa za ka yi? Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kana faɗan wannan, duk laifukan da kai sai a ce to a goge. Shi yasa sai ya nemi izini kafin ya rubuta. Allah ce da za a tashi kiyama ne litujza kullu nafsin bima tas'a. Sai Allah ya ce me?